Wani yana ce wai na ga wani mutum mai karambani da yawa ya rubuta littafi, sunan littafin Kutubul Laysat min al-Islam. Wani ɗaya daga cikin manyan almajiran Albani bature ne. Ai duk daga baya ya ha'ince shi, sun yi faɗa. Ko da yake wahabiyawan ba sa so ana taɓa wannan barayin. Eh, babban wato da za a ce Albani annabi ne ka kaddara, to shi wannan mutumin shi ne Abubakar ɗin shi, saboda tsabar gaskatawa. Amma da yake daman ma kana lillahi dama wa tasala wa ma kana li ghairi llahi inqata'a wa infasala, kuma daman kullu sohbatin la lillahi akhiruha inna lillahi, shi ya faru tsakanin wannan mutumin da wannan. To wannan din ko da sun rabu da malamin nashi, amma dai aqida bata bar shi ba. Ya rubuta littafi Kutubul Laysat min al-Islam. Ina zato in ban manta ba, in zakira bata haice ni ba, wannan Alburda ko ya zama shine littafin da ya fara budewa da shi, ko ya zama na biyu, amma dai bai kai na uku ba. Wai mai Alburda ba musulmi ba ne. Abubuwan da ya faɗa duka wai guluwi ne, shirka ne, ridda ne. Daga ciki wai daga cikin abubuwan da suke kafa hujja akan kasancewar littafin bai kama da littafan musulmi ba, yana cewa ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwaka inda hululul hadis al-amri walan yadhika rasulullahi jahuka bi izal karim mutahalla bismi muntaqim. Yace ai wannan kaji fa mali man aludu bihi siwaka, ina Allah gaji wawa. Wai tun da ya ce mali man aludu bihi siwaka, ina Allah, da haka wannan ba musulunci ba ne. Yace daga cikin abubuwan da ya tabbatar da wai maganganun shi ba musulunci ba ne, saboda wai ya ce wa min ulumika fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lawhi wal qalam. Yace kafaji. To dan haka idan suna so su yi irin wannan raddin, ga abin da aka faɗa a gaban manzon Allah, kuma yayi takririn wannan, ya zama sunna takririya. Duk abin da wannan kasidar, na so da lokaci a ce wannan kasidar kawai za mu ɗauka mai ta halilinta, a ji irin ma'anonin da Sayyidina Abbas ya sanya, ya kunshe ma'arifa, ya kunshe jazaba, ya kunshe duk abin da zai kunshe, ya karanta wa manzon Allah. Kuma ka ji da kyau, wannan abun fa ba ya faru ba ne shekaran farko da zuwan musulunci, ba ya faru ba ne shekaran farko bayan hijira, balle ka ce ai an samu nasu. A'a, wannan yana daga abubuwa na ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah. Dukkan mu mun san yaushe aka yaƙin Tabuka. Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, manyan shugabanni, jagorori zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman iyayenmu, malamanmu, shehannanmu da suke wannan mazauni mai albarka, tun daga kan babban na'ibi na wannan gari ga baki ɗaya, Maulana a Sheikh Zakariya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya riko da hannayen shi, Allah ya haƙaƙa masa dukkan burukan shi sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma khalifa na wannan zawiya mai albarka wanda yake riƙe da ita yana ciyar da ita gaba bisa jagoranci da ya gada daga magabatan shi tun da kan Maulana a Sheikh Nasiruddin radiyallahu anhu da halifofi da suka biyo bayan su, yanzu shi ma yana a bisa wayansu, shine al-khalifa a Sheikh Arbiya Hassan, muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da shi bisa jagorancin shi, ya dora shi akan sawayen waɗanda yake jagoranta. Sannan babban mudir na Nasiriya a Sheikh Muhammadu Thani, da kuma a Sheikh Muhammad Tayyib Abubakar Imam Abu Abo, da kuma a Sheikh Abdullahi Mudir Nasiruddin, da Al-Khalifa Muhammadu Habib ibn Maulana Sheikh Garbar Hakim, da Sheikh Abdulrazzaq Na'ibi na Yati Yati, da a Sheikh Alhaji Hussein Abubakar Sarkin Dagombawa, da kuma mai masaukinmu Honorable Abdulmanaf Ibrahim, da sauran manyan jagorori waɗanda lokaci ba zai ba da abu sunayensu ba, da dukkan mahalarta wannan, da kuma musamman 'ya'yan shehi bisa wakilci na ko jagoranci na babban ɗan shi wanda yake zaune a nan, a Sayyida Sheikh Alhaji Mahfuz, da 'yan uwan shi da dukkan mahalarta. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillahi, ba lokaci sosai saboda lokacin sallah yayi, kuma ya kamata a saki mutane da wuri a koma, saboda gobe tun da safe kuma za a fito cikin shirye-shirye. To amma dai mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci mai albarka, a wannan zawiya mai albarka. Zawiya ce wadda ussisa ala taqwa min awwal yawmin. Zawiya ce wanda waɗanda suka amsa daga hannun Shehu radiyallahu anhu suka asasa. Kuma ku kalla ku gani, wannan fa shine aikin Shehu radiyallahu anhu. Tun da suka amso daga hannun Shehu har yanzu gashi abin ya zo hannunmu. Wannan zaman da muka yi zama ne fa dan manzon Allah. Yanzu ana zato a bayan ƙasa akwai wasu al'umma da suke ciyar da lokacinsu, su ciyar da dukiyansu don manzan Allah. Wallahi in ka cire mu almajiran Shehu zai iya cewa babu. In kuma akwai su, su yi haƙuri, ba mu san su ba. Mu dai wannan din shi muka sani, shi muka shaida. An zauna nan tun farkon yammaci, ambatan Allah kawai ake yi. Wanda wannan zikirin fa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi sallah da martabobinta ga baki ɗaya, amma ce wala zikrullahi akbar. In kana neman abin da yafi sallah, wallahi zikiri ne. Wannan zikirin shine wanda duk zuciyar da ta lalace to zikiri ne ta rasa, amma in dai ta samu zikiri to za ta gyaru. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Lokacin da zuciya ta kai nafsu ta kai martabar itsmi inani da zikiri, to lokacin ne Allah zai fara kiranta ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki. Daga ba zuciyar da Allah yake wa magana sai zukatan masu zikiri, mu kenan. Shi sanya idan zuciyoyin mu koyaushe sun zama a cikin aikin alkhairi, ai ba mamaki lokacin da Allah ya raba zukata kashi biyu, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha, waccan kenan mara zikiri, wa taqwaha, wannan kenan mai zikiri. Ai ba mamaki ba ne in wata zuciya ta ki alkhairi wata taso, saboda wannan zuciyar Allah yana magana da ita, ayyatuha nafsul mutma'inna irji ila rabbiki. Me ya kai mu nan? Wannan zikirin. Mun zo an kammala zikiri ƙarshen yammaci, an yi sallah, an ɗora da yabon manzon Allah, wanda wannan abin daman shine maulidi. Dan uwanmu Maulana Sheikh Ikilil ya rubuta mana littafi Adillatul Yaqin, yanzu gashi muna karantawa, wanda alhamdulillah a wannan abin da ya faɗa mana ta'arifin maulidi shine muka zo muka iske. Wallahi da daga wannan zaman yanzu za a shafa Fatiha sai an tashi an gama maulidi. To da menene maulidin? A caza zukata, a ƙara tuna musu wannan masoyin da ba su manta ba. Tazakkartu la anni nasitu Muhammadan. Eh, ina tunawa ba dan na manta ba. A ɗabi'ar tunawa ana tuna abin da aka manta ne. Ce ni kam yau ya zan manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lahu ra'su minni wal muhayya wa kalkali, ya zan manta wanda ya zama dukana. Ai maganan Sheikh Ahmad Sukairij al-Yashi radiyallahu anhu da yake faɗa akan Sheikh Ibrahim, yake ce nasitu minni yadan in kuntu an saka. In dai har na iya manta kai Ibrahim kawai zan iya manta hannuna, ba zai yiwu ba. To ya Shehu radiyallahu zai iya manta manzon Allah wanda fa ahabbtuhu hatta arani ya kuntuhu. Ashe ina tunawa ne, ukarriru taslimal habibi talazzuzan, tunawa ne na jin daɗi kawai talazzuzi. To shine abin da muke yi koyaushe. Da aka zo abin sha'awa, wannan majmu'ul qasa'id na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Shehu radiyallahu har hada daga kasidu na magabata kafin ya dora nashi. Kasidar da ya fara budewa da ita, min qabliha ibta fi zilali wa fi mustawda'in Haythu yuksafu alwaraqu. Wannan kasidar fa ammin manzan Allah ne ya yi ta. An dawo daga yakin Tabuka, ya zo ya ce, ya Rasulallah, ina neman izininka, kai man izini zan yabe ka. Manzo Allah ya ce, na yi maka izini ka yi, kar Allah sa bakin ka yi wawuru, ma'ana kar ka samu sukutan baki. Ya zauna ya ce, min qabliha, wai haɗin nan damirin nawaye? Min qabliha. Mu ba mu ga yayi maganan wasu a baya ba, balle a ce waɗanda ya magana damirin haɗin yana komawa kan wannan wanda ya magana. Min qabliha wa ashe idan ka ji ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali, ka ji daga inda aka samu min qabliha, tun gabanin halitta duka. Kan Allah ya halicci kowa, kan Allah ya halicci komai, ɗibuta ya Rasulullahi fi zilali, ka daɗaɗa a cikin matsayi, cikin azzilal. Menene azzilal ɗin nan? Ka koma a Alfaidul Ahmadi, Shehu Radiyallahu ya kawo mana wannan hijabban nan, fi hijabi kaza, fi hijabi kaza, wannan hijabai guda 12 su ne zilalu ɗin da Sayyidina Abbas yake faɗa. Waɗannan hijabban Allah ya halicce su tun kan ya halicci sammai da ƙasai da wuta da aljanna da mutum da dukkan Allah ya halicci komi. Awwalu ma khalaqa Allahu Nura nabiyyika ya jami wa min nurihi khalaqa kulla shay'in. To wannan da Allah ya halicci manzon Allah min qabliha, Sayyidina Abbas bai ce min qabliha khalaqaka Allah ba, bai ce min qabliha khuliqta ba. An riga an wuce maganar halittar manzon Allah. Allah ya samar da hasken manzon Allah daga hasken shi ne. Daga maganar intiƙalin manzon Allah daga wani matsayi zuwa wani, daga wata martaba zuwa wata martaba ne kawai sai Abbas yake so ya bamu labari, ba maganan farkon halittar manzon Allah ba, shi ma bai sani ba, kuma wallahi mun san bai sani din ba. Ibta fi zilali wa fi mustawda'i. Mustawda'u shine wurin da Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicci Annabi Adamu da Hawwa'u ya aje su a aljanna. Wannan wurin kamar da Hausa zaka ce wurin ajiya, tunda daman da aka kawo shi aljanna kawai an aje shi ne temporary. Permanent site din shi inni ja'ilun fil ardi khalifa, ba inni ja'ilun fil jannati ba. Da haka inda aka aje sai aka ce mustawda, wurin ajiya ne kawai. Ka dan jira a nan wurin kafin a gama preparing inda zaka sauka. Sai aka shirya wani abu kamar drama. Dan mi Allah kenan.
Gaishe ka Allah.
A gaishe ka Allah ko? Alhamdulillah. To wannan shine abin da aka karanta mana. Wannan kasidar ta Sayyidina Abbas wanda aka yaba a gaban manzon Allah aka karanta ta, annabi ya sa albarka a kanta. Duk abin da masu yabo za su yaba a cikin janabin manzon Allah, wanda har ake cewa sun yi guluwi, wani yana cewa na ga wani mutum mai karambani da yawa ya rubuta littafi, sunan littafin Kutubul Laysat min al-Islam. Wani ɗaya daga cikin manyan almajiran Albani bature ne. Ai duk daga baya ya ha'ince shi sun yi faɗa, ko da yake wahabiyawan ba sa so ana taɓa wannan barayin. Babban wato da za a ce Albani annabi ne ka kaddara, to shi wannan mutumin shi ne Abubakar ɗin shi, saboda tsabar gaskatawa. Amma da yake daman ma kana lillahi dama wa tasala wa ma kana li ghairi llahi inqata'a wa infasala, kuma daman kullu sohbatin la lillahi akhiruha inna lillahi, shi ya faru tsakanin wannan mutumin da wannan. To wannan din ko da sun rabu da malamin nashi, amma dai aqida bata bar shi ba. Ya rubuta littafi Kutubul Laysat min al-Islam. Ina zato in ban manta ba, in zakira bata ha'ince ni ba, wannan Alburda ko ya zama shine littafin da ya fara budewa da shi, ko ya zama na biyu, amma dai bai kai na uku ba. Wai mai Alburda ba musulmi bane. Abubuwan da ya faɗa duka wai guluwi ne, shirka ne, ridda ne. Daga ciki wai daga cikin abubuwan da suke kafa hujja akan kasancewar littafin bai kama da littafan musulmi ba, yana cewa ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwaka inda hululil hadis al-amri walan yadhika rasulullahi jahuka bi izal karim tahalla bismi muntaqim. Yace ai wannan kaji fa mali man aludu bihi siwaka, ina Allah gaji wawa. Wai tun da yace mali man aludu bihi siwaka, ina Allah. Da haka wannan Musulunci ba ne. Ya ce daga cikin abubuwan da ya tabbatar da wai maganganun shi ba musulunci ba ne, saboda wai ya ce wa min ulumika fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lauhi wal qalam. Yace kafaji. To dan haka idan suna so su yi irin wannan raddin, ga abin da aka faɗa a gaban manzon Allah, kuma ya yi takririn wannan, ya zama sunna takririya. Duk abin da wannan kasidar, na so da lokaci a ce wannan kasidar kawai za mu ɗauka mai ta halilinta, a ji irin ma'anonin da Sayyidina Abbas ya sanya, ya kunshe ma'arifa, ya kunshe jazaba, ya kunshe duk abin da zai kunshe, ya karanta wa manzon Allah. Kuma ka ji da kyau, wannan abun fa ba ya faru ba ne shekaran farko da zuwan musulunci, ba ya faru ba ne shekaran farko bayan hijira, balle ka ce ai an samu nasu. A'a, wannan yana daga abubuwa na ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah. Dukkan mu mun san yaushe aka yaƙin Tabuka, shekara ta 9 bayan hijira. Da haka ana dawowa shekara ta 10, shekara ta 11 manzon Allah hajjatul wada'i, ko a ce ma shekara ta 10 yayi hajjatul wada'i alaihi salatu wassalam. Shekara ta 11 tana da wata 3 annabi alaihi salatu wassalam ya intiqali ila rafiqil a'la. Daga tsakanin wannan kasidar da wafatin manzo Allah shekara 1 ne da 'yan watanni. Gafata malam, bayan musuluncin ya gama cika, an riga an yi komai, aka yi wannan, karka ce an samu wani nasku. Da haka wannan shine maulidin manzon Allah, wannan shine abin da zukata suke jin daɗi idan an zo an yi. Yanzu yana karanta littafin da Maulana ya rubuta, sai yake cewa akwai mutane mu'aridun, akwai mujizun akan maganan maulidi. Ni da na tsaya kawai ne tunani, abin nan guda ɗaya ne, zukatan ne suka bambanta, sai ya zama da ittijah din ya bambanta kawai. Akwai wata zuciya wadda a shirye take duk abin da aka faɗi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai na yabo ne ta ansa, kuma ta san daidai ne, irin zuciyar Sayyidina Abubakar. Ba ta bincike. Lokacin da za a tsaya ana bincike, sai na Abubakar bincike ɗaya ke in an ce annabi ya faɗa. Abu ɗaya ke bincikawa, ya kalli manzon Allah ce ya Rasulullahi ka faɗa? Shine kaɗai binciken da yake yi. Ba haka ya faru ba lokacin da aka yi Isra'i da Miraji? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo, an kai gabar da lokacin da kafirai sun riga sun yi mitin, sun ce ma a daina sauraron manzon Allah kawai, ba sai an saurare shi ma sannan ya iya faɗa, to a daina zuwa inda yake. Wa qalu la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Daga duk abin da za a ɗauke hankalin mutane daga zuwa sauraron manzon Allah ayi. A irin wannan lokacin ne yayi Isra'i da Mi'raji, bayan abubuwa sun faru da yawa ga amul huzni, wafatin Sayyidatina Khadija Allah ya kara mata yadda, da Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali, bayan an je Ta'if an yi abin da aka yi cikin damuwoyi da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i da Mi'raji. A mafi rinjayen zance, ina magana akan rajihi saboda akwai maganganu yaushe aka yi Isra'i da Mi'raji, amma dai rajihi shine wannan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo, an yi tafiyar da shi ranar Lahadi cikin dare, aka dawo ranar da asuba, da asuban Litinin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna a ƙofar gidan shi, yana zaune zaune kamar yana cikin yar damuwa haka. Damuwan guda ɗaya ne, wannan labarin na mu'ujizar nan tashi a daidai gabar da mutanen gari ba sa sauraren shi, ya zai iya samun isar da wannan labarin? Shine damuwar shi kawai. Shi damuwar shi ba wai ya faɗa musu su karyata ba, wannan ya saba tun da ya zo abin da ake ta yi kenan, ya faɗa a ce ba mai daba abin da ake ta yi kenan. A kawai dai ya isar, in kunne ya ji ya rage ruwan mai saurare, ya zai iya samu su caru ya faɗa. Yana wannan zaman sai ga Abu Jahal ya shawo kwana, yau shi zai wannan hidimar, ina ruwan Allah. Ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wani yanayi, ya ce ya Muhammad, hal min jadid, irin izgilin da yake masa. Akwai kuma wani sabon labari ne? Ya ce a akwai kuwa. Ya ce taufa, me ya faru? Sai ce jiya da daddare bayan kowa ya yi barci, tsakiyar dare na je Kudus na dawo, kake gani na yanzu nan. Ya dafa kai ya ce Muhammadu, ko za a maimaita maganar nan? Ya ce na ce ma jiya cikin dare kowa ya yi bacci, na je Kudus na dawo. Sai ce dala in tambaye ka maganar nan Jiddun ne ko hazan?
Sallallahu alaihi
Sai ce yana faɗa ma da gaske ne. Sai ce to wai wannan magana ni ɗin da kake ganin mun saba, ni dai kaɗai za ka iya faɗa wa zancen nan, koko in na tara ma jama'a garin nan kowa ya zo a gabansu za ka iya maimaitawa? Kaga aiki ya samu. Ya ce zan iya maimaitawa a gabansu, sai ya tafi. Yau wannan mugun makin shi wannan hidimar shi taro wa manzo Allah jama'a. Ya riƙa bi majalisa majalisa na ce jama'a a je ƙofar gidan Muhammadu akwai sabon labari ga can zuwa. Aka tara kafirai kaf, duk wanda aka faɗawa sai ya rugo. Aka zo aka zagaye manzan Allah. An da ya gama taro jama'a shi kuma sai zo ogan kwata-kwata ya ratso ya zo ga annabi ce to ga su na haɗa su faɗa musu. Ya ce jiya da daddare bayan kowa ya yi bacci tsakiyar dare na je kotu na dawo. Aka yi shiru. To ai ka san akwai abin da yana yin kama ma a yi gardama, akwai abin da shi kwata-kwata ma ya wuce tunanin ma tsaya ana tattauna shi. Da haka wannan shirin da aka yi kafin wani ya kai ga yin magana sai ga sayyidina Abubakar da ya shawo kwana ya ga ƙofar gidan manzo Allah waɗannan manya-manyan arnan kafirai, sai ya zo cikin gaggawa ya ratsa ya tsaya gaban manzo Allah. Ya kalli kafirai ne ya ce me kuka zo yi, me ke tafa da ku? Sai Abu Jahil ya ce jira, maganar nan mai sauƙi ce, kai ne ka bi kowa zurfafawa cikin gaskata abokinka, to yau kan ya zo da abin da ko kai ba za ka gaskata ba. Manzo Allah bai magana ba. Sai na bakar ce me ya faɗa? Sai ce masa Abu Jahil ya ce ka san Kudus? Ya ce na sani. Tafiyar kwana nawa ne ya faɗa in za a je ga kwanakin da ake, in za a dawo ga kwanakin da ake. Sai ya ce to abokinka ya ce jiya bayan kowa ya yi barci da daddare ya tashi ya tafi kuma ya dawo kafin gari ya waye, gashi yau muna ganin shi. Mahallin shahid ɗin guda ɗaya kawai shi ya sa mahar ɗauko kisan nan. Sai ya kalli manzon Allah ya ce ya Rasulullahi kai ka faɗa musu? Shikenan kaga zuciyar sai na baka. Ya Rasulullahi kai ka faɗa musu? Manzon Allah ya ce ni na faɗa. Sai ce to ai ya Rasulullahi in dai kai ka faɗa ba wai a ce ka je Kudus ka dawo jiya ba, wallahi in ce kai ka je sama ka dawo. Da haka shi bai jira a bashi labarin Miraji ba, Isra'il kawai aka bashi labari. Ya ce in cewa kai ka je sama ka dawo wallahi na gaskata. Manzo Allah ya ce ai samar ma na je, shi ke sai aka fashe da ihu. Ya ziga shi, ya ziga shi, ya ziga shi. Za a yi wauta sai wani dattijo mai hankali a cikin sai a irin wannan ai ba a gaggawa, tambayar shi za a yi ya Kudus ɗin take, ya masallacin yake. Wa qala al-ba'd nas'aluhu sifatil baiti yan'utuhu. Wasu kace mu tambaye shi labarin sifar ɗakin na Ka'aba mana. In ba da labari shikenan sai mu auna, in bai ba da labari ba shi ba Ka'aba ba, ɗakin masallacin Kudus. To almuhim dai ba kisar zan shiga da tafasil ba tun da kamar da na faɗa lokacin sallah ya ja. Mahallin shahid din dai kawai maganar da sayyidina Abubakar irin zuciyar sayyidina Abubakar ɗin da nake magana, wannan ita ce zuciyar ittijahin da ta ɗauka duk abin da aka ce manzon Allah shikenan. Dan haka yau an ce an taru ana Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana murna da dawowa. Akwai fa wanda baya buƙatar hujja ko dai akan maulidi, ba dai annabi aka ce ba, an riga to yanzu wace hujja kake nema bayan an ce annabi? Akwai kuma zuciya irin ta sa Abu Jahil. Kuma har yanzu nan mu ɗauki wani misali dan Allah, mu ɗauki wani misali ƙarami, a ce wannan zaman da muke a yanzu da Allah zai tado sai na Abubakar sai ya zo ya iske mu a wannan mazaunin, mu kaddara shi a misali kawai, sai ya iske mu ya shigo masallaci sai ce jama'a me kuke yi nan? Sai mu ce wallahi ka san ai wannan wata aka haifa annabi, ce na sani. Wallahi shine kawai muka zauna muna ta yaban shi, muna maimaita tarihin shi, muna godewa Allah da maimaituwar watan da shi ne aka samu manzon Allah. Dan Allah dan annabi ya zaton ka sai na Abubakar zai ce ku tashi Allah tsine muku? Wallahi har sai yayi jawabi. Eh wallahi har sai yayi jawabi. Amma ya zaton ka da Abu Jahil ne ya taso yanzu ya zo gittawa ya ce me kuke taron na ce ai ka san wannan watan ya kai manzo Allah, ce eh na sani aka yi Muhammadu ba, dan abin da zai faɗa kenan.
Wata lamba da za a faɗa in dai ta wuce Muhammadu shi bai yadda ba. Da Allah haka ne ko ba haka ba? Yanzu ba yadda yaya ko a salati sun ce banda Muhammadu kar a sa komai, duk wata lamba kar a sa. Amma waɗannan fa in kayi magana sai ce ai ya koyar ne, ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad. Ba haka ba ne? Amma yau da wani babban mutum zai zo, kila basarake, kila president, an tambaye shi ya sunanka, zai faɗi sunan shi ne zalla, sunana wane. Zatanka idan waɗannan mutanen sun tashi maimaitawa za su ce to jama'a muna murna da zuwan wane, sunan zalla ba yana yiwuwa sai sun kara da wannan lambar saboda girmamawa. Amma wancan gasu ana ta girgima da su wai ba za a ɗora wa manzan Allah wata lamba bayan Muhammad. Ka san me dalili? Magadan kakanninsu ne wanda su ma suna can. In aka ce haza ma ahada alaihi Muhammadun Rasulullah, sai su ce ba mu yadda ba, a goge ma haza ma ahada alaihi Muhammadu ibn Abdullahi Quraishan. Duk wani lamba bayan Muhammadu ba su yadda da ita ba. To da Abu Jahil zai zo na ce ana taro, ka san wannan wata naka fi manzo Allah, sai ce a haka yi Muhammadu dai, abinda zai faɗa kenan. To shine muka zo muka taru muna ta yaban shi, dan Allah daɗi zai je sa mana albarka ko tsine wani zai yi? To wa is ala zalika, har yanzu akwai wanda da ya zo ya gitta nan ya iske ana maulidi daɗi zai yi, saboda zuciyan shi irin zuciyarsa na Abubakar ne, tunda an ce manzan Allah an riga an sallame shi. Akwai wanda da ya zo ya gitta nan ya iske ana maulidi bakin ciki zai yi. Wallahi akwai mutumin da na gani ya rubuta a Facebook, mummunan dan bid'a ne. Abin da ya ce wallahi tun da wannan watan ya tsaya na wannan watan na Rabi Awwal, ya ce nake cikin matsananciyar bakin ciki da damuwa. Ya ce ya ku yan bid'a, tsakaninmu da ku Allah ya isa ba mu yafe ba. Dan Allah dan annabi, musulmi ya fito ya ce tun da watan da ake murnan manzan Allah ake ƙara dagewa cikin yaban annabi Muhammad da faɗin halayen shi, ce tun daga watan ya tsaya yake cikin baƙin ciki. Yanzu wannan zuciya ba ta yi kamata Abu Jahil ba. To wannan al'ummar musulmi shine irin waɗannan zukatan. Akwai wanda kwanan nan cikin maulidin nan an je an yi sa bom a Pakistan ko? A wani masallaci ana Maulidin Manzan Allah, mutane da yawa suke wafati, suke shahada. Akwai wanda ya rubuta ya ce wallahi tallahi ya ji daɗi, waɗannan mujahidan da suka yi wannan aikin Allah ya saka musu da alkhairi. Ya ce kuma wannan yan bid'ar ƙyale su aka yi da ba a musu irin haka, shi yasa suke cewa mutane iskanci. Abin da ya rubuta kenan, yana murna an kashe masu maulidi. Ka ji wannan zuciyar? Kana zaton da a ce wannan mutumin ya yi zamani da manzan Allah ba shine Abu Jahil ba? To amma idan muka kalli abin ta wata nahiyar, mu kalle shi ta wata kyakkyawar nahiyar, shine mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Da Allah ya ga dama fa sai ya sa mu zama mu ne waɗancan ɗin da ba ma jin daɗi ana maulidin manzan Allah. Me muka yi wa Allah? Wane tukuici muka bayar? Wane toshiyan baki muka kaddamar? Wace ibada ce muka yi wadda muka cancanci Allah ya zaɓe mu? Haza mahadul fadli min Allah. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da ya halicci bayin shi ce fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir, haula'i ila jannati wala ubali wa haula'i ila nari wala ubali. Sai Allah ya sanya mu cikin ahlul fi ashabil janna. Su ba ashabul jannati humul faizun. Mun gode wa Allah. Fatan mu Allah ya ƙara mana san manzan Allah. Waɗanda Allah ya jarabta da wannan mummunar zuciya ta jin baƙin ciki da damuwa lokacin yabon manzan Allah, su ma Allah ya shirye su. Domin na tabbata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya da burin mutum ɗaya ya shiga wuta daga al'ummar shi. Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin tafsirin shi da tafsir da yana kawo a kissar Isra'i da Miraji a farkon suratul Isra, yake cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa Qudus, Jibril ya nuna masa inda za a daure taguwa, ya ce dukkan annabawa in sun zo Ga wurin inda suke ɗaure taguwannin su, kai ma ka ɗaure taka anan. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sauka, aka yi da baibayin buraka aka ɗaure anan. Sai ya ɗauko wa sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ina'i guda biyu, wato mazubi, ɗaya a cikin shi giya ne, ɗaya a cikin shi nono ne, madara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ture wannan ina'in na giya, sai ya ɗauki wannan ina'in na madara. Sai na Jibril ya ce masa kar asabta fitrata, ka dace da fitra, da ka sha wannan giya duk al'umma kana sun sha giya. Shi ko daman ka san shan giya ya saba wa fitra, saboda Allah ya halicci fitar ɗan adam yana son hankali, shi ko giya na gusar da hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauki wannan madarar da ya sha bai shanye duka ba, sai ya aje. Da ya koshi sai ya aje sauran. Sai na Jibril ya ce shikenan, dama haka Allah ya tsara, da ka shanye madaran nan duka da ba a samu kafiri a cikin al'ummarka ba. Jin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koshi ba, amma sai ya mai da hannun shi zai ɗauko wannan ina idan ya shanye. Menene mahallin shahid? Mahallin shahid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so mutum ɗaya ya shiga wuta daga al'ummar shi. Sai na Jibril sai ce a ai ba za ka shanye duka ba, yadda kai nan dama haka Allah ya tsara. Idan da wani abu, inda wani abu da ko da yake faɗin wannan zai zama wasu sun ga kalle shi kamar wata wani fuska daban, da sai in ce inda wani abu da za a iya cewa, amma zan yi ta bayani kafin in faɗi kalmar. Kun san mu fahimci akwai hikimar Allah a cikin shari'a, akwai nufin Allah a cikin haƙiƙa. Ita shari'a tana tafiya ne bisa hikimomi, ita kuma haƙiƙa tana tafiya bisa ga nufi ne kawai. To, a zahirin shari'a sai mu ce inda wani abu da za a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya faru amma Allah bai masa ba, shine da Allah ya bar a cikin al'umma shi aka samu kafiri. Dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sam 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 shi ba shine abin da yake so, abin da ya bayyana. To amma ai baya jayayya da kaddara, tunda tintini azal Allah ya halicci wuta, ya halicci mutanenta, ya halicci aljanna, ya halicci mutanenta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai shige ce to Allah canza ba, amma ba mu sani da zai ce Allah canza, wallahi zai canza, wallahi zai canza. Ka san dalili? Dogon hadisin ceto wanda za a yi ta zuwa wurin annabawa daban-daban, wannan ya ce ba zan yi ba, annabi Adamu, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, ko a ƙare zuwa ga manzan Allah kai tsaye ce ana laha, ana laha, ana laha. Ya je gaban zatin Allah ya sujada, zati ya ce masa tashi ya Rasulullah. Me Allah zai ce ma manzan Allah a wannan rana? Sal tu'ta, akwai sharadi ko ɗaya?
Babu.
To a wannan wurin da zai ce Allah rufe wuta, a cikin wannan damar da Allah ya ba manzan Allah, mun ji da ya ce sal tu'ta, ka roƙa in baka, amma kar ka ce in rufe wuta. An faɗi wannan, an mai sharaɗi ko ɗaya, an yi istisna'in wani abu aka ce amma kar ka roƙi kaza? Da manzan Allah ya so sai ya ce Allah rufe wuta, wallahi zai rufe. Washfa tushaffa, ka nemi ceton duk wanda ka so zan baka. A ciki an ce ban da wane da wane, wallahi da manzan Allah zai ce a ban ceton shedan, a ban ceton Abu Jahil, a ban ceton Namarudu, a ban ceton Fir'auna, a ban ceton Hamana, a ban ceton Abu Lahab, wallahi Allah zai bashi, saboda a wannan ba istisna'i. To ai sai da Aisha ta faɗa mana wani abu, ta ce da na tsaya na kalli tsakaninka da Allah Rasulullah, sai na kawai wani abu ne kuke dan tsakaninku kawai, ma ara rabbaka illa huwa yusari'u fi hawaka. Eh, kai da Allah kawai bakin ku ɗaya ne kawai, abu ɗaya ne kuke yi kawai. To wannan tunda Allah ya tsara akwai yan wuta, sai manzo Allah sai ja bakin shi sai ce a bani da wani da wani wanda dama an rubuta su yan aljanna ne. Aiki ne ake iri ɗaya kawai, ko da ana gani kamar ofis ɗin daban-daban ne, kai ne baka gane ofis ɗin ɗaya ba ne. Allah da manzan Allah ai ba za ka iya rabawa ba, shi ma bai raba ba ai. Ya ɗauki sunayen shi ya ba manzan Allah. Ar-Ra'ufu Ar-Rahimu sunan Allah, Ar-Ra'ufu Ar-Rahimu sunan manzan Allah.
Ar-Rahmanu sunan Allah, Ar-Rahmatu manzon Allah, ana Rahmatul muhdat wa ma arsalnaka illa rahmatan. Tsakanin Ar-Rahmatu da Ar-Rahmanu kai baka san akwai alaka ta gudda gurba? Allahu ne kawai ba za ka faɗa ba. Ya nuna hannun manzo Allah ce hannuna ne. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Wannan hannun ne yadullahi. Yadullahi fawqa aydihim. Aikin da manzon Allah ya ce ni ne wa ma ramaita iz ramaita. Walakin Allah rama. Daga idan baka fahimci aiki ɗaya ba ne, kai ne baka fahimta ba. Allah da manzon Allah ba a rabawa dai, shi ma bai raba ba. Amma dai huwal abdu haqqan wal anamu
Na'am.
Huwal abdu haqqan. Da haka duk abin da kuma za a yi, karkace ana wasu magana irin wannan, ka ce za ka ce annabi Allah ne ko Allah ne annabi. A'a, idza qulta Abdullahi Sayyidu khalqihi, ka ji bodojin da zaka kula kawai.
Sayyidu khalqi.
Duk gudun da zaka yi, kar ka cire shi daga Abdullahi. Duk yadda zaka yi da baya da baya, kar ka yarda ka ce akwai wanda ya fi shi, ko da ka ji ya faɗa da bakin shi ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, ya ali sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a babu tawazu ne. Kai kana jira a ce maka manzo Allah ya fi, kana jira sai wani ya faɗa ma cewa manzo Allah ya fi Yunus din ne? Amma sai ce a'a, kar ku ce na bi, kar ku ce na bi, ba dan ban bi ba. A lura da yadda abun yake, kar ku ce na bi, amma ba dan ban bi ba. Ya fi alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin bayan Allah kuma shugaban bayan Allah ne. Da haka mun gode wa Allah da Allah ya sanya mu a cikin layin masoyan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Allah yadda kai mana wannan ni'ima, Allah ka dawama mana ita. Allah yadda ka hore mana san manzan Allah, Allah ka hore mana koyi da manzan Allah. Allah ka hore mana riko da sunnar Annabi Muhammad. Mu zama abin da Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu kita idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa inna Allah yawman fal masiru ba'idu. Allah yadda ka hore wa Shehu radiyallahu anhu bin sunnar manzan Allah. Wannan shi yasa muke son Shehu radiyallahu anhu. Shehu bai kira mu zuwa ga komai ba sai zuwa ga manzan Allah. Aya nasu khallul hazla waqfu Muhammadan. Bai ce waqafuni ba, waqfu Muhammadan. Komai nashi ya ba manzan Allah. Dan haka mu dukkan mu muna cikin hadiyar da Shehu Ibrahim ya mika manzan Allah. Muna roƙo Allah ya dawamar da mu a cikin wannan kayan hadiyya na Annabi Muhammadu. Allah ya albarkace mu da koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan jagorori namu, Allah ya ƙara riko da hannayensu, Allah ya tsawaita mana rayuwarsu. Yadda wuta bata mutu a hannunsu ba, Allah ya sanya mu ma kar wuta ta mutu a hannunmu. Albarkar manzo Allah sallallahu yadda suka riko wannan alkhairi har ya same mu, Allah ya sa mu riƙe har wasu ya samu su samu a hannun. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya haƙuri, lokacin sallah ya ja sosai, na dan tsawaita, a yafe mini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don ya gwada mana ilmin Qur'ani, ya gwada mana ilmin hadisi, ya gwada mana ilmin balaga, ya gwada mana ilmin hakika. Allah ya sa